ألقيت بين يديك السيف والقلم، أرجو رضاك الذي أعلو به القمم. أنت.
Bismillah wa salatu wa salamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Malam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To, yau ma dai kamar kullum za mu ci gaba da amsa tambayoyinku. Malam ya ce na yi aure, matata ta kusanta tare, a raka'a biyun da zan yi, karatun a fili zan yi ko a ɓoye? Kuma wace irin addu'a ya kamata in mun yi a sallah nafila raka'a biyu ne?
To, kamar yadda aka shina, alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi ajma'in. Al-Imam Muhammad Nasiruddin Albani ya wallafa littafi mai suna Adabu Zifaf. Adab az-Zifaf. Wato ladubban tarewa. Shi wannan tarewa da ake cewa amarya ta tare ko ango ya tare da amarya, a musulunci akwai dokoki wanda ya kawo guzan guda 36 abubuwan da ake so na ayi da na a bari.
Haka. Haka.
Amma manya-manyan da ake son a kula da su na tarewa guda bakwai ne.
Haka. Haka.
Na ɗaya shine wannan sallah da ya kawo Abdullahi dan Mas'udi ne, ba hadisi ne marfu'i manzo Allah ya umarni a dinga yin wannan sallah ba.
To. To.
Amma wani ne ya yi aure sai ya zo ya tambayi Abdullahi dan Mas'ud ya ce na yi aure kuma ina son matar ko ba na son wata matsala ta shiga tsakaninmu.
Haka.
To shine ya shiryar da shi cewa ka je ka buɗe aurenka da sallah, kamar wasta'inu bis sabri was sala.
Allahu akbar. To, to, to.
Ka je ka buɗe aurenka da yin sallah, ma'ana kamar ka buɗe auren da kamar yadda ake sallar roƙon ruwa, sallar kisfewar rana, salatul haja, salatul istighfar.
Haka. Istisqa. Eh. Eh. Eh.
To ka je kai wa Allah raka'a biyu ka roki Allah ya sa albarka a cikin aurenka.
To.
So da haka shine ya umarce shi je ya yi sallah raka'a biyu.
Haka.
To kaga tunda ba ta da wani kaifiyar ya za a yi ta. To da haka inda rana ne kaga sai a yi karatunta a ɓoye, inda daddare ne a yi karatunta a bayyane.
Haka.
Kamar da dama sallolin rana dama a ɓoye ake yin su, sallolin dare kuma a bayyane.
Haka.
Sannan kuma da ya karanta Fatiha da Qul ya ayyuhal kafirun da Fatiha da Qul huwallahu ahad, to mafi yawan nafilfili raka'a biyu an fi karanta haka a ciki. To kaga wannan shine a taƙaice abin da zai. Sannan abu na biyu da ake so yayi shine ya ɗora hannu a kanta ya ce Allahumma nas'aluka khairaha wa khaira ma jabaltaha alayhi wa a'udhu bika min sharriha wa sharri ma jabaltaha alayhi. Wannan yana da muhimmanci domin yakan jawo alheri da albarka ya kuma kori iblisai da shaidanu, kamar yadda tabbata hadisi in ka yi aure ko ka sai dabba ka ɗora hannu a kai kai wannan addu'a, Allah zai kare ka. Sannan abu na uku, lokacin da za a yi mu'amalan aure ya kamata a yi addu'an nan ta bismillah Allahumma jannibna shaytana wa jannibi shaytana ma razaqtana. Sannan abu na huɗu, ya tabbatar cewa ba ta cikin al'ada lokacin da ta tare. In ko tana cikin al'ada to ya nisanci abubuwa guda biyu: ba a yi mu'amala da mace tana cikin al'ada, ko ba a mu'amala da mace ta baya. Na akwai matar da ta ce abin da ya sa ta fito daga gidan mijinta yana yunkurin sai ya sadu da ita ta baya. In ya ga tana al'ada sai ce ta juya baya. Wannan abin guda biyu, Allah an ci mai saduwa da mace tana al'ada, kuma Allah an ci mutumin da ya sadu da mace ta cikin dubararta. Sannan abu na huɗu shine su san cewa a aure akwai mu'amala kwanciya, kowace nau'in irin kwanciya, kamar da ya zo a cikin wannan littafi a cewa musulunci bai hana yin kwanciya kowace iri ba, matuƙar dai ba za a sadu ta dubura ba kuma ba za a sadu ana al'ada ba. Sannan kuma ya kamata ya san cewa haramun ne saduwa da mace al'ada kuma an sadu da ita ga yadda za a yi. Sannan hukuncin azulu, ya magana kan hukuncin azulu, wani za ga tun farko baya son haihuwa, ko ita mata ba ta son haihuwa, ko dukkansu ba sa son haihuwa.
Haka. Haka.
To shi aure tare da haihuwa muhimmi ne, amma wani sai tun farko sai kaga da mijin da matar duk ba sa son haihuwa. Ta haihuwa saboda karatu ko saboda tafiya ko saboda wahala ko saboda rashin lafiya ko kuma saboda aiki ko kuma wani dalili nasu, ba wai dalilin talauci ko gudun yawan al'umma ba.
Haka.
Sannan na biyu zaka ga wani lokacin duk suna son haihuwa, kaga shikenan sai su yi addu'a Allah ya kawo nagari. Ko lokacin da mijin ne yake son haihuwa matar ba ta so, ko lokacin da matar ce take son haihuwa mijin baya so. Don wannan azulin makaruhi na yin azulu ko shan maganin da zai dakatar da haihuwa. A bari tukuna a bara dan samun koda yan kaɗan ne, sai a ga yadda za a tarbiyance su kuma a ga yadda za a kula da su. Kuma sannan ka nuna kiyayya ga samun namiji ko mace, kamar ce shi namiji yake so ta ce mace, ko ita ta ce mace shi ya ce namiji, kowanne Allah ya bayar a yi addu'a da ya zama mai albarka ne.
Haka.
Sannan sanar da hukuncin wanka.
Domin wanka zai faru tsakaninsu, to ka kamata ya tambaye ta ya ake wanka, ko ta tambaye shi ake wanka, su ƙara ma junansu ilimi akan wannan.
Ilimi haka.
Sannan ya tambaye ta, ta tambaye shi me kake so, me baka so, me kike so, me baka so, da dokokinsa da ka'idodinsa, tunda zama za a yi kuma zaman nan na dindindin.
Na dindindin. Haka.
To ya kamata kowa ya san abin da kowa yake so don a kiyaye ma juna, sannan kuma a ci gaba da haƙuri da ba juna uzuri.
Haka. To Allah ya datar da mu. Ta ce Allah gafarta malam, dangane da abin da ya shafi rabon kwana tsakanin mata da suka fi guda biyu ko kuma suka fi uku ko huɗu, musamman kuma shi mutumin matafiyi ne. Wace shawara ko kuma wace ka'ida yaya rabon kwana yake?
Shi rabon kwana ga mutumin da yake matansa suna nan tare da shi, ai abu ne mai sauƙi.
Haka.
Matan zaka tara, kwana nawa ke so a dinga yi?
Su akan kansu.
Yawwa, tunda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ma Nana Ummu Salma, in ne kwana 7 a gurin ki, duk su ma sai na kwana 7 a gurin su. Kenan ya nuna ba wani kwanaki muayyanai da shari'a ta yanke, babu shi kwata-kwata.
Haka.
Al'ada ce wannan, bibiyun da muke duk al'ada ne.
Haka.
Mutum zai iya karawa daga biyun, zai iya ragewa daga biyun.
Haka. Za a iya yin kwana ɗaya ko uku ko huɗu.
Yawwa, za a iya kwana ɗaya ɗaya, za a iya yin kwana biyu biyu, za a iya yin uku uku, za a iya yin mako mako ma. Amma ka ce to ke ne mako a nan, ko kuma a'a ya zama cewa wata wata ma. Yadda kuka yi da matan, yadda kuma suka gamsu, yadda kai kuma ba za ka cutu ba, yadda su ma ba za su cutu ba.
Wane mutum. Haka.
Kada ya nisan da za su cutu, kada ya kusan da kai kuma za ka cutu.
Haka.
Kaga sai a yi shi da tsari.
Yarjejeniya.
So zama za ka yi da su. In suka ce kwana biyu muke so, shi yana dinga musu kwana biyu, ka je can ka biyu ka can. Inda matsalar take, inda kai za ka yi tafiya ko wata daga ciki za ta yi tafiya.
Haka.
Shin wacce ta tafi kwanakinta sun faɗi, kai ma in ka tafi kwanakinka sun faɗi.
Haka.
So kada ka sa kwanakinka na tafiya a cikin kwanakinsu.
To.
Wannan shine abin da yake kawo rikici na auratayya.
Sai a dakatar da kwana.
Idan kai tafiya ka dakatar da kwana, inda ka dawo sai ka ɗora. Sai zai zama kowace ba ta yi missing ɗin kwana ko ɗaya ba.
Haka.
Kwanakin da baka nan kai kaɗai ka tafi ba da kowace ba, to shikenan ba lissafi.
Haka.
Ɗaya kai a nan ka dawo sai ka ɗora ɗayan.
Haka.
Biyu kai a nan ka dawo sai ka ci gaba.
Haka.
Wannan shi yafi sauƙi da kowace ba za ta yi asarar kwana ba.
Haka. Haka.
Amma wani yana son kwana a guri, ba son kwana a wani guri. Duk lokacin da ya ga cewa kwanakin wancan zai zagayo, sai ya tafiya.
Sai ya tafi.
In kuma ya kwanakin wancan zai zagayo, sai ya maza ya dawo.
To,
Ita kuma kullum kwanakinta sai su ta wucewa.
haka. Haka.
Kullum kwanakinta sai ta wucewa.
Haka, an cutar da ita kenan.
Sannan kuskure na uku, haɗa girki da kwana.
Haka.
Girki bai da alaƙa da kwana.
Haka.
Amma su ce ni nake da girki. Ni nake da kwana shine daidai, ba ke ke da girki ba.
Ke da girki ba. Haka.
Ta yawa ke ke da girki ko ba ke ce da kwana ba.
Haka.
Kuma wanda suke ganin ma watakila haɗa miki girki da kwana shi yake kawo mata suke shan wahala.
Haka.
Ke za ki yi wa miji hidima yau, kuma kin wuni kina girki.
Haka.
Kin wuni kina a kicin.
Haka.
Ke da za ki wuni a gindin madubi, ki wuni kina kwalliya, kuma kin gaji da wajen girki.
Gaskiya. Gaskiya ne.
A gani haɗa kansu gajiya suke, duk su gane ba.
Haka.
So kamata a ce wacce ba ita za ta kwana ba, ita ya kamata ta yi girki.
To ita za ta yi girki. Haka.
Ta je ta huta, ta sha wahalar girkin ta, ke kuma ranar dama a huce kike tun safe kina taiwa mijinki kwalliya da jiran ya dawo.
Haka.
So wannan duka ba shari'a ce ta ce sai an haɗa girki da kwana ba. Ni ce yawa maslaha ce, ko kuma kawai gani suke girki da kwana kamar ana haɗa su ko kuma abin nan.
Maslaha ce. Haka.
To sannan kuma miji in yana tafiya ko yana aiki, in na federal government ko wanda inda iyalansa suke daban, inda yake aiki daban, to wannan kiransu zai a zauna. Mafi yawa za ga wata tana da 'ya'ya, wata bata da su.
Haka.
Wata tana aiki, wata bata yi.
Haka.
Wata in tana aiki aka ce ta bi shi inda yake, ita ma kuma aikin ta ya cutu.
Haka.
Wata tana da 'ya'yan an ce ta tashi ta bi shi inda yake, kuma zai zama aikin ta ya cutu.
Haka.
Sannan shi kuma a bashi can babu mata, zai iya kuma haɗuwa da wata, tunda mafi yawa aikin a bariki ake, Lagos ne ko Abuja ko wani gurare, Fatakwal da sauransu, wanda bariki ne.
Matsala ce. Haka.
Duk inda ake aikin federal government za ka ga cewa mata sukan je su baje kolin su iri-iri.
Gaskiya.
So mutum baya kusa da matarsa, shedan zai iya jansa ya je faɗa wani guri.
Za a samu matsala. Haka. Haka.
To sai ka ga an ce to ke ki bi shi can, tunda kwana 4 zai dinga a can, in ya dawo kuma Juma'a sai ya kwanaki 3 a nan. In maslaha ta da aka sai su yi haka, ba matsala wannan, amma su yi maslaha da kowace ta gamsu.
Allah ya dace da mu. To alhamdulillah, masu kallon mu da sauraron mu, lokaci nan ya cin mana. Muna fatan alkhairi.
قد نما وسما.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
أنت الهنا، أنت المنى، أنت الدنا، وأنا على ثراك وليد قد نما وسما. أنت الهنا، أنت المنى، أنت الدنا، وأنا على ثراك وليد قد نما وسما. وأنا على ثراك وليد قد نما وسما. وأنا على ثراك وليد قد نما وسما.